قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها.
Bismillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin wa qatafa atharahum wa sara ala nahjihim ila yawmiddin. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan halka ta shiryarwa na Alƙur'ani. Wannan halkar za ta tattauna ne akan yadda ake zare ran kafiri wanda yake fasiki, wanda yake munafiki, wanda yake mushriki. Bayan Allah Maɗaukaki ya ce mana wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Mu ji tsoron ranar da za a maida mu zuwa ga Allah, sa'annan Allah zai cika sawa kowace rai abin da ta aiwatar a duniya, alhali ba za a zalunce ta ba. To idan kafiri za a zare ransa, kamar yadda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi a cikin hadisin Bara'u dan Azib, wanda Imamu Abu Dawud da Tirmidhi da Imamu Nasa'i da Ibn Majah suka rawaito da isnadi ingantacce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kafiri da munafiki da mushriki in an zo zare ransu, mala'ikun da za su sauka a gabansu su ne baƙaƙe wuluk, sudun baƙaƙe ne wuluk, za su zo wato maddal basar, iya ganinka kai da za a zare ma rai, haka za ka gansu sun tsaya a gabanka suna jira. Za su zo da wato mindilin muntinun rai, za su zo da wani wato kyallen da za a sa ranka, amma kuma kyallen mai hamami, mai wari, mai ɗoyi, wanda duk duniya babu abin da ya kai shi ɗoyi a wannan lokacin, daga duniyar har sama ya buɗe da ɗoyi. To a lokacin da za a zare ran wannan mutumin, Allah ka kiyashe mu, ya Allah kada ka jarabce mu mu fada cikin irin wannan bala'i. Shi sa Allah ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Irin wannan yinin zai zo gare ni, zai zo gare ka, zai zo gare ki. Me muka tanadar wa kawukan mu idan wannan yinin ya zo a rayuwar mu, wanda kuma dole ne fa sai ya zo, mun shirya ko ba mu shirya ba. To shine manzo Allah ya ce idan aka zo zare ran, sai mala'ikan mutuwa ya ce ya ayyatu hal nafsul khabitha ukhriji wa rabbun ghairu radin wa ghadban. Ya ke wannan mummunan rai, rai mai saban Allah, ke fito, Allah ba bai yadda da ke ba, yana fushi da ke. Fatufarraqu ar-ruh fil jasad, ran mutumin nan sai ya watsu a jiki saboda firgici, ya tsorata. Mala'ikan nan sai ya zare wannan ran kamar yanda auduga a jiƙa shi a cikin ƙaya na ƙarfe, zai fizge shi da ƙarfi. Yana fizgan wannan ran daidai da ƙyaftawan ido, ba za a bar wannan ran a hannun wannan mala'ikar ba. Wa'annan mala'ikun sai su karɓe ta, sai su ɗaura ta a ciki. Ana ɗaga shi sama, sai sama ya buɗe da ɗoyi. Kowane mala'ika zai roƙi Allah, ya Allah kada ka sa a biyo da wannan ran ta hannuna, ta ƙofa na. Kowane mala'ika yana roƙon Allah akan haka. Sai su fara tambaya, man ma hadhihi ruhul khabitha, kai wai wannan wace irin rai ce mummuna? Fa yuzkaru bi aswa ismihi. Manzo Allah ce sai ya ambace shi da mafi munin sunansa a duniya, sunansa Kaka, dan ƙwallo ne sunansa Kaka, ko kuma sunansa Messi. To wannan sunan za a kira, ai Messi ne ya mutu, ko kuma a ce ai mugu ne ya mutu, sunan shi kenan a duniya, ko kuma a ce shege ne ya mutu, dan guy name ɗinsa kenan shege, ko kuma a ce baba ne ya mutu, to baban nan shi za a shelanta a ce ai baba ne. Allah ka kiyashe mu, Allah ka shiryar da mu. To a wannan lokacin Allah ana ɗaga ran zuwa saman duniya, kowanne mala'ikan yana roƙon kada Allah ya ƙaddara abu da wannan ranta wajen ƙofansa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai Allah la tufattahu lahum abwabus sama'i wala yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi sammil khiyat. Wato ba a buɗe musu ƙofofin sama, an kulle saboda mummunan rai. Sa'annan kuma ba za su shiga aljanna ba har sai lokacin da raƙumi ya shiga kuratandu.
Ranan da raƙumi iya shiga, to ranan za su shiga aljanna. Kaga babu rana kenan. Allah ka kiyashe mu. Ya kai dan uwa, ya ke yar uwa, mu ji tsoron wannan yinin da zai zo mana. Ɗayan biyu ne, ko dai alkhairi ko dai sharri. Allah ya ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ya Allah, ka haskaka zakatanmu da shiryarwa na Alqur'ani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها.